Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 14 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya zo 13 ga watan 2, 2025. Za mu karanta littafin Usulun fit Tafsir. Usulun fit Tafsir na Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Uthaymin, kafarallahu lahu wal walidai walil muslimin. A wannan littafi ya kira shi Usulun fit Tafsir. So sunan za mu fara dubawa, Usulun fit Tafsir, ba Usulun Tafsir ba, Usulun fit Tafsir. Usul jam'u asl, wal aslu huwa ma yubna alaihi ghayruhu, ko ma yubna ala al far'u ma yubna ala ghairihi. Al aslu huwa al qa'ida wal asas wal qa'idatu al mustamirra. An ce tushe, asluha thabitun wa far'uha fis sama. Aslu yana nufin tushe, ginshiki, fila, abin da sai an same shi sannan ake ɗaura gini, kamar buniyar islamu ala khams. Shi ma buniyar tafsiru ala usulin. An gina tafsiri akan wasu tushe da mai yin tafsirin da mai sauraron tafsirin ya kamata su san waɗannan tushe da ƙa'idodi da dokoki da sharuɗa da aka shimfiɗawa wanda zai yi mu'amala da littafin Allah. Domin littafin Allah ba magana ce ta wasa ba. Ya kamata wanda zai mu'amala da littafin Allah ya san yadda zai mu'amala da shi. Sawa'un zai yi tafsiri ne, ko zai yi tarjama ne, ko zai sharhi ne, ko zai ƙarin bayani ne. Waɗannan ƙa'idodi za su taimaka wa mai sauraron tafsiri, shi kansa mai sauraron zai iya tantance waɗanda suka iya tafsiri da waɗanda ba su iya ba. Haka kuma shi kansa mai yin tafsirin in ya karanta waɗannan ƙa'idodi za su taimaka masa ya san ƙa'idodin yadda ake mu'amala da littafin Allah. Domin wanda ya ganganci ya ce Allah ya ce bai ce ba, ko ya ce ya ce bai ce ba, ko bai ce ba ya ce ya ce, shine hatsarin biyu. Allah ya ce, garin kirinkinka ka ce ba haka ya ce ba, ko ba haka ya ce ba, garin kirinkinka ka ce haka ya ce. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Waye yafi zalunci kamar wanda yawa Allah ƙarya? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku je ku faɗa abu ga Allah wanda ba ku sani ba. Ma'ana ko tabbatarwa ko korewa. Ka kora abin da Allah ya tabbatar ko ka tabbatar da abin da Allah ya kore, ko kuma ka faɗi abin da ba haka Allah yake nufi ba. Don haka aslun shine tushe wanda yana nufin ma yubna ala alaihi gairuhu, far'u kuma ma yubna ala gairihi. Don haka usul yana nufin alƙa'ida, wata ƙa'ida ko wata doka ko wani asasi ko wani tushe ko wani dalili da ana fassara al'usul da wannan. At-tafsir kuma min al-fasri, wal fasru huwa al-kashfu, al-kashfu wal bayan. A bayyana abu ƙarara a yi bayaninsa shine kashfu, shine tafsir. Min fassara yufassiru tafsir, shine wato bayanu muradillah, bayanu muradillah ta'ala. Bayani ka ce haka Allah yake nufi. Kawo ku abu ne mai hatsari, ka ɗauki ayar Allah ka ce haka Allah yake nufi. Akwai ayoyi guda huɗu a cikin Alƙur'ani da suke kira da tadabburi a cikin Alƙur'ani, wanda tadabburi kuma juzu'i ne na fahimtar ma'ana. Allah ta'ala ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mun ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalina. Waɗannan ayoyi guda huɗu suna kira da tadabburi, wato shine wato ƙoƙarin imalul fikir, kai amfani da tunaninka da ƙwaƙwalwarka wajen gane abin da Allah yake nufi da wannan aya ko da wannan hadisi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد، فإن من المهم، yana daga cikin al'amura masu matuƙar mahimmanci, fi kulli fannin, kowane fanni zaka karanta a duniya, an ya ta'allama mar'u min usulihi, mutum ya gane tushen wannan fannin, ma ya kunu, abinda zai kasance aunan lahu, zai taimaka a gare shi, ala fahimihi, ya gane wannan fannin. Ka san ki da introduction da hanyoyi da za su buɗe maka sanin wannan fanni ɗin, wa takharijihi, da kuma fitar da wannan ilimin, ala tilkal usuli, akan wannan tushen, liyakuna ilmuhu, domin karatunsa da saninsa ya zamo mabaniyan, an gina shi, ala ususin ƙawiyatin, akan tushe mai ƙarfi, wa da'a'ima, da kuma foundation, rasikhatin, tabbatacciya. Dan dama wahal yasbutul bunyanu illa alal ussi, gini baya zama sai an masa ƙwaƙƙwaran foundation. Ba yadda za ka yi ka zo za ka yi gini baka da ƙwaƙƙwaran foundation, face sai wannan gini ya samu matsala. To shine mai ishiriniya ya ce wahal yasbutul bunyanu illa alal ussi, gini fa baya zama sai ya samu foundation mai kwari. Wa qad qila, an faɗa a karin magana, man hurimal usula hurimal wusula, wanda aka haramta masa sanin tushe, to an haramta masa kaiwa ga ilimi. Ma'ana duk abin da baka faro shi daga tushe ba, to baka samun iliminsa, baka samun iliminsa sai ka san tushen yadda zaka gina wannan abu. Wa min ajalli fununil ilmi, yana cikin mafi girman fannonin ilimi, bal huwa ajalluha, kai shine ma mafi girman, wa ashrafuha, shine mafi daraja, shine ilmu tafsiri. Mutum ya san ilimin yadda ake fassara littafin Allah, allazi huwa, wanda shi tafsiri, tabayyinu ma'ani kalamillah, bayyana ma'anar maganar Allah ne. Kana ƙarin bayani ne da ƙarin haske da fito da abin da Allah yake nufi. Wa qad wada'a ahlul ilmi lahu usulan, masu ilimi sun sanya ma tafsiri tushe, kama wada'u li ilmil hadithi usulan, kamar yadda ilimin hadisi shi ma yana da nasa tushe, wa li ilmil fiqhi usulan, shi ma ilimin fiqhu yana da nasa tushe. To yadda in zaka karanta fiqhu ake so ka fara karanta usulul fiqhi, ilmun yabhasu an adillatil fiqhi al-ijmaliyya wa kayfiyatul istifadati minha wa halil mustafid. Shi abin da wancan ilimi yake koya ma wancan kuma ilmul hadisi zu qawanina tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazalikal mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbulu wal mardudu. Imam Suyuti a cikin alfiyar hadisi yake cewa ilmin hadisi zu qawanina, an gina shi akan dokoki, tuhad, da ake mata iyaka, yudra biha ahwalu matanin wa sanad, tana ake gane menene matani, menene sanadi, me halin matani, me halin sanadi. Fazanikal mawdu'u, waɗannan biyun, almatanu wa sanad, su ne mawdu'in bincike. Wal maqsudu, abin da yasa ake koyan wannan ilimi shine yu'raful maqbulu wal mardudu, za a san wani hadisi ya cancanci a karɓa, wani hadisi ne bai cancanci a ƙarfe shi ba. Ashe karɓa hadisi da rashin karɓarsa an gina shi ne akan tushe. To haka nan usulul fiqh shi ma an gina shi akan tushe, shine ilmun ne yabhathu an adillatil fiqh al ijmaliyya wa kayfiyatil istifadati minha wa halil mustafid. Wannan shine ta'arifin usulul fiqh, wancan shine ta'arifin usulul hadisi. To kaga ashe kenan wato haka to shi ma Qur'ani yake da tushen da zaka san shi da shi. Wa qad kuntu katabtu min hazal ilmi Malam ya ce na rubuta a cikin wannan ilimi tayassara, abin da ya sawwaka, lidullabil ma'ahidil ilmiya, ga ɗaliban da suke koyan karatu a wato makarantar al-ma'ahidil ilmiya, wato kamar share fagen shiga jami'a, fi jami'atil Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. Wato an rubuta wannan littafi domin ya zama ɗaya daga cikin littattafan da ake koya ma ɗaliban share fagen shiga jami'a, kamar irin waɗanda suke yin wannan makaranta mai sunanta CAS, yawwa, kamar CAS ɗin nan, AJMB. Faɗa laban minni ba'adun nasi, sai wasu mutane suka nema daga gare ni an ufrida fi risalatin, na kaɗaita wannan, na ware wannan fannin a cikin wata wasiƙa ko wata risala, li yakuna zalika aisara, dan ya zamo ya zama mafi sauƙi, wa ajma'a, kuma ya tattaro zuwa ga wannan ilimi. Fa ajabtuhu ila zalika, sai na amsa masa wannan buƙata, wa as'alullaha an yanfa'a biha, ina roƙon Allah ya amfanar da masu saurare da wannan littafi. Wa yatalakhasu zalika fi ma ya'ati, yana takaituwa wato bayanin da zan yi a cikin waɗannan fannoni. Shi yasa ce usulun fit tafsiri, bai ce usulun tafsiri gaba ɗaya ba, mahimman zai kawo. Na farko, alqur'anul karimu, ka san wai menene ma alqur'ani. To ƙarƙashin ƙur'anin akwai matsaloli guda shida da malam zai koya mana. Na farko, mata nazala alqur'anu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Wai shi wannan alqur'ani din yaushe ma ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka san wannan, yaushe qur'ani ya sauka. Wa man nazala bihi alaihi min almala'ikati, a cikin mala'iku wane ne ya kawo alqur'ani? Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Awwalu ma nazala min alqur'ani, ka san wai wace aya ce farko ko sura ce farkon da ta fara sauka a cikin alqur'ani. Sannan ka san wace aya ce ko sura ce ƙarshen abin da ta sauka a cikin alqur'ani. Sanin farkon abin da aka saukar da sanin ƙarshen da abin da aka saukar, shi kansa zai gaya maka me alqur'ani. Ya fara da karatu kuma ya ƙare da alƙiyama. Iqra'a ita aka fara saukarwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce ayar ƙarshe. Ku kiyayi kanku. Wattaqu yawman, a wata rana, turja'una fihi ila Allah, da za a tattara ku gaba ɗaya ku koma gurin Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan kowa zai karɓi abin sakamakon abin da ya aikata. Wahum la yuzlamuna, ba wanda za a cuta. Cuta shine a ƙara maka laifi ko a rage maka lada. To babu. Kaga ashe amfanin karatu ya gaya maka Allah da makomarka. Amfanin karatu ya gaya maka menene rayuwa. Malami ne ya ce ma ɗansa, ya kai ɗana, ka gama firamare, ka gama secondary school, yanzu me kake shirin yi? Yace baba zan je in yi jarabawa shiga jami'a. Yace idan ka yi jarabawa shiga jami'a sai me? Yace in na samu sai in shiga jami'a. Yace don ka shiga jami'a me za ka yi? Sai ce sai na karanta fannin da na je karantawa. Daga nan fa, ya ce in na gama sai na tafi na NYSC. In ka gama fa, ya ce sai in ɗauki takardata in tafi neman aiki. Yace in ka samu aikin fa, ya ce sai in ta aiki. In kai ta aiki fa, ya ce sai in ɗan samu kuɗin da zan gina gida. Daga nan fa, ya ce sai na aure. Daga nan fa sai na haihu. Daga nan fa sai in ƙara aiki na ritaya. In kai ritaya fa, ya ce sai in koma gida in zauna. In ka koma ka zauna fa, ya shiro ya ce sai ka jira mutuwa. Kaga ashe ƙarshe ne an tafi mutuwa. To a wannan lokacin gaba ɗayan baka abin da Allah ya sa baka ban kuka haɗu nan ne zaka sha mamaki. Nuzulul Qur'ani ala nau'aini, shi kansa saukar Qur'ani kala biyu ne. Sababi akwai wanda sai da wani abu ya faru sannan ya sauka, kamar awa annabi tambaya ko ta ƙabiya ta faru. Akwai sababi da yawa, sababin suna da yawa.
Shi ake kira asbab nuzul, asbabun nuzul shine sababi, dalilin da yasa aka saukar da aya kaza, kaza ne ya faru. Wabtida'i, da kuma wanda haka kawai aka saukar da shi ba tare da wani abu ya faru ba, shi ake kira sababi da ibtida'i. Na huɗu, alqur'anu makkiyun wa madani. Shi kansa saukan Qur'ani akwai saukan Makka, akwai saukan Madina. Al-Imam Suyuti ya kawo a mafi girman littafi da in duk ka gama karanta ƙananan littattafai, in kana son ka ƙara ƙwarewa a ulumul Qur'an, to ka je ka nemi al-Itqan fi ulumul Qur'an. To a ciki ya kawo cewa an yi ƙauli uku akan sauka Alƙur'ani a Makka da Madina. Shin ya ake tantance ayan Makka da ayan Madina da suran Makka da suran Madina? Me yasa malamai suke cewa wannan ya sauka a Makka, wannan ya sauka a Madina? Da me suke amfani wajen tantance Makki da Madani? Sai ce akwai ƙauli uku. Ƙauli na farko, duk aya ko surar da ta sauka a Makka, sawa'un qabla al-hijrati aw ba'da al-hijrati, to wannan aya ko sura ita ake kira Makkiya. Duk wata aya ko sura da ta sauka a Madina qabla al-hijrati aw ba'da al-hijrati, to wannan sura ko aya ana kiranta madaniya. Ƙauli ɗaya kenan. Ƙauli na biyu, duk wata aya ko sura da ta sauka kafin hijira, sawa'un a Makka ta sauka ko a Madina ta sauka, in dai kafin annabi ya hijira ne alayhi salatu wassalam, ko a kewayen Makka ko a kewayen Madina, to wannan aya ko sura ana kiranta Makkiya, saboda ana la'akari da inda annabi yake zaune ba inda ta sauka ba. Kun gane la'akari na farko? Na aka yi farko an yi la'akari da guri ne, ba yi la'akari da aina annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune ba. Na biyu sun yi la'akari da aina annabi yake zaune, tunda annabi yana zaune a Makka bai hijira ba, to ko a Madina aya ta sauka ko sura, ko a Makka ko a Madina, ko a hanyar Makka ko a hanyar Madina, ko a ƙauyukan Makka ko a ƙauyukan Madina, in dai kafin annabi ya hijira ne, to suna kiranta Makkiya. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira kuma, duk ayar da ta sauka ko a Makka ko a Madina ko a ƙauyukan Makka ko a ƙauyukan Madina suna kiranta madaniya. Wannan shine ƙauli ne. Ƙauli na uku suka ce ayar za a duba ko surar, ba inda ta sauka ba, ba kuma inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake a lokacin da ta sauka ba. Idan aya tana magana ko sura akan mutanen Makka, to wannan aya ko sura ita ce Makkiya. Idan kuma tana magana akan mutanen Madina ko akan tsarin Madina, to wannan aya ko sura, sawa'un kafin hijira ta sauka ko bayan hijira, sawa'un annabi yana Makka alaihi salatu wasallam ko yana Madina, to wannan aya ko sura ita ake kira wato madaniya. To bayan ya kawo ƙauli ukun nan, za mu ji wanda shi ma Sheikh Salih Usaimin zai zaɓa. Shi zai zaɓi hijira ita ce take bambance tsakanin Makka da Madina. Shi yasa ya kawo ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ai wannan aya ta sauka ne ranar Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ina? Yana Makka, yana yin aikin haji. Amma kuma ai a cikin an saka ta ne a cikin Madina. Madaniya ce, kuma gashi a Makka ta sauka. Dan hawa wani Bayahudi yake cewa Sayyidina Umar, da mu ne Yahudawa aka saukan mana da wannan aya, ko mun san ranar da ta sauka, sai mu dinga yin biki a ranar. Dan za mu ɗauka shi ne ranar da Allah ya cika mana addini, ya mana kaza, ya mana kaza. Sai ce ni na san ranar da gurin da lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Arfa a cikin Makka, ranar Arfa wannan aya ta sauka. Amma kuma kaga tana cikin madaniya. To da haka ya ce wannan shi ce hujja ta cewa kaulin wanda suka ce hijira ita take bambanta Makka da Madina ba guri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina, to duk ayar da ta saukan masa ko a Makka ko a Madina sunan wannan aya ko sura madaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka kafin ya hijira, duk ayar da ta sauka ko sura a Makka ko a Madina, wannan sura ana kiranta ainihin Makkiya. Wal Qur'anu makkiyun wa madaniyun wa bayanul hikimati, da kuma bayyana hikima min nuzulihi mufarraqan. Me yasa aka saukar da Qur'ani mufarraqan? Ba a saukar da shi jumlatan wahidatan ba, kamar yadda suka ce qalu nuzul alayhi qur'anu jumlatan wahida. Me yasa Qur'ani kawai a daure shi bango kawai a miƙo? Allah ta'ala ya ce ai ba haka ne ba.
Kazalika nuthabbita bihi fu'adaka warattarnahu tartila. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthin. Kenan mai koyon Qur'ani sai yayi haƙuri ya ɗau lokaci. Tunda Allah ya ce litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthin, sai ya ce wa nazzalnahu tanzila. Muka saukar da shi kaɗan kaɗan. Za mu ji bambanci tsakanin nazala da nazzala. Nazzala da kuma nazala. Akwai nazala bihi ruhul amin, akwai nazzalahu ala qalbika litakuna minal munziri. Wa tartibul qur'ani, da kuma jeranto qur'ani. Malam zai mana bayanin me ma'anan jeranto qur'ani. Shi jeranto qur'ani kashi uku ne. Akwai jeranta kalmominsa. Bayan da zaka ka zo karatu ka ce lillahi alhamdu rabbil alamin, saboda ba haka yake a jere ba. Sai dai ka ce alhamdu lillahi maimakon lillahi alhamdu. Ba a taƙadimi da ta'akhirin kalmomi. Sannan na biyu tartibul ayat, ba kuma a taƙadimin da ta'akhirin ayoyi. Ba za ka ce maliki yawmiddinir rahmanir rahim ba, saboda arrahmanir rahim maliki yawmiddin ne. Ba za ka mai da wata aya ta koma. Sai kuma tartibu suwar, su ma surori ba za ka ɗauki falaki kamar da ita gurin nasi, ka ɗauki nasi kamar da ita gurin falaki, ya zama da ƙur'ani ana ƙare shi da falaki maimakon da nasi ba. Shine tartibu suwar da tartibul ayat da kuma tartibul kalimat. Sai ka jeranta kalmomin, sai ka jeranta ayoyin, sai ka jeranta wato surorin. Shine tartibul Qur'an, shine zai bayanin wannan. Kitabatul Qur'an wa hibzuhu fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a nan malam zai mana bayani akan kitabatul Qur'an. Yaya aka rubuta alqur'ani? Tunda Allah ya kira shi zalikal kitabu, ashe rubutaccen littafi ne. To waye yake rubuta alqur'ani? Su waye ƙwararrun masu rubutu? Sannan matakai nawa aka bi wajen rubuta alqur'ani, hurufan da aka yi amfani da su, da kuma kalmomin da aka yi amfani da su wajen rubutu, da logar da aka yi amfani da wajen rubutu, da rasmi ka'ida, da har ma akwai littattafan da aka rubuta akan ƙawa'idun rasmi, dokokin yin rubutu. To a nan ne za mu gane su waye katabatul wahayi, suwa suka fara ƙwararrun da annabi ya ɗauka gogaggu suka zama su ne magatakarda waɗanda suke rubuta alƙur'ani a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka sake maimaita rubuta shi a lokacin sayyidina Abubakar, lokacin da aka ta kashe hafizai, tunda da an fi dogaro da hadda akan rubutu, saboda abin rubutun ma ba shi da yawa. To ka zauna ka haddace ya fi maka sauƙi da ka rubuta. To sai aka kawo farmaki aka kashe mahaddata tili. Sai aka gane in aka ba abin akan mahaddata kaɗai, ranar da aka waye gari ba mahaddaci, to Qur'anin za a sha wahala kafin a nemo shi. To shine aka rubuta lokacin sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Usman kuma aka rubuta kwafi aka tuttura ƙasashe bakwai, lokacin manyan ƙasashen da suke ƙarƙashin musulunci guda bakwai ne. Da aka yi kwafi bakwai, kowane aka yi musu kwafi ɗaya, shine aka ci gaba da kwafa har yau ake ta kwafa, ake ta kwafa, ake ta kwafa. Ya zauna a ƙwaƙwalwa, ya zauna a rubutu. Wasu wani ya rubuta da ka, ya haddace da ka. Ka rubuta ka haddace, kuma ka haddace ka rubuta, sai Qur'ani. To wannan wa hibzuhu, da kuma yadda ake hadda Qur'ani, masu hadda da ka'idodin da ake bi a haddace da hanyoyin hadda din. Ya sahabbai suke yin hadda, za ku ji hadda su ta bambanta da tamu. Su haddan da aiki ake tafiya da fassara, shi sa ake dadewa ana yi. Mu kuma sai mu aje fassara, mu aje aikin, sai mun gama haddar. Me son ka gama hadda kuma ya rage naka, ko ka je ka koyi. Shi yasa wasu lokutan sai ka ga waɗanda suka yi hadda alƙur'ani in ba ilimi suka tashi suka nema ba, to sai dai su ta tilawa kawai. Sai ka ta tilawa ƙarshen rayuwarka, kana tilawa abin da kai kanka baka san me ya kunsa ba, kai ta karantawa kawai. Za ka yance makaranci ne ba mahaddaci ba. Mahaddaci shine wanda ya haddace Qur'ani, ya san fassararsa, ya san ma'anarsa. Don Allah ta'ala ce kitabun anzalnahu ilaika, sai ce mubarakun. Kamar mun tambaye sai ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Sai jam'ul Qur'ani fi ahadi Abi Bakar wa Usman. Ya aka tattara alqur'ani tsakanin marubuta da mahaddata a lokacin Sayyidina Abubakar da kuma mahaddata da marubuta a lokacin Sayyidina Usman. Bangare na biyu da malam zai tattauna mana shine at-tafsir. Bayan mun san meye Qur'ani, duk da bai mana Qur'ani ma'anar Qur'ani lugatan da ma'anar Qur'ani istilahan ba, za mu ji menene ma'anar Qur'ani lugatan, me ma'anar Qur'ani istilahan. Wato malamai ita kanta kalmar Qur'ani sai da suka yi mata duba biyar. Duba na farko suka yi mata kallo akan shin asalin kalmar nan mushtaqqa ce mu ko murtajala ce. Mushtaq shine a ciro ta daga asalin wani abu. Murtajala kuma shine ba a ciro ta daga komai ba, haka kawai Allah ya saukar da Qur'ani da sunansa Qur'ani ba tare da la'akari da wata ma'ana ba. Kawai zama proper name, wato fitaccen suna ne na Alƙur'ani kawai. Kun ji kauli ɗaya. Na biyu suka ce a mushtaqqun ne, tsago shi akai daga qara'a ya qara'u qira'atan, bi ma'ana tala ya tulu matluwan. An ciro shi ne daga shakaratu. Da haka Qur'ani sunansa shakaratu, an ciro shi ne daga kalmar karatu. So da haka littafi ne da aka saukar da shi don a karanta. Kenan kalmar Qur'an daga qara'a ne, ya qara'u qira'atan, wal qara wal maqru'u maktulu, abin karantawa. Na uku suka ce Qur'ani an ciro shi ne daga qara'a ya qara'u qar'an, wal qar'u bi ma'anar jam'u. Shine yake cewa quru, salasatu quru. Quru shine tattaruwar jini a cikin mahaifan mace, shine quru. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wal quru jam'u qar, wal qar'u huwa al jam'u. To me yasa aka kira Qur'ani qara'a ya qara'u qar'an, wal qar'u al jam'u, ko kuma al jami'u ko al majmu'u? Saboda yajma'u bainal ahkam wal akhbar. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Na uku suka ce, na huɗu ko? Na huɗu suka ce Qur'ani an ciro shi ne daga qiran. Wal qiran ana cewa ai hajjin qirani. Qirani shine hada abubuwa guda biyu masu kama da juna ko mabambanta, shi ne qirani. Hajjin qirani, a hada haji da umara. To Qur'ani yana hada bayani bibi ne, ya bayanin wuta, ya bayanin aljanna, ya bayanin musulmi, ya bayanin kafirai, ya bayanin masu adalci, ya bayanin azzalimai, ya bayanin ilimi, ya faɗi illar jahilci, ya yi bayanin wuta, ya bayanin aljanna, ya maganin muminai, ya maganan munafikai, ya yi maganar wato masu na kan gaskiya, ya magana kan waɗanda ba sa kan gaskiya, ya maganan tauhidi, ya magana shirka. To wannan Qur'ani kenan, ma'ana yana haɗa abubuwa biyu biyu. Sai ce nabbi ibadi anni anal gafurur rahim. Kaga ya maka bayanin rahama. Sai ce wa anna azabi huwal azabul alim. Kaga ya haɗa maka biyu. Ghafirudh dhanbi wa qabilut taubi, kaga ya haɗa maka. Sai ce shadidul iqab zutawl, kaga ya maka bayanin azaba, ya maka bayanin rahama. To shine aka kira shi daga kiran. Ma'ana ta biyar, an ciro shi ne min alqara'in, wal qara'in huwa al alamat. An kira Qur'ani ne daga qara'in. Qara'in su ne alamomi. Wato Qur'ani alama ce da take nuna samuwar wanda ya aiko da shi. Saboda da ba dan Qur'ani magana Allah ba ne, da yanzu wani ya ƙirƙiro wanda ya fi shi. Saboda a hankalce in dai ɗan adam ya ƙirƙiri abu, to a bayansa sai an ƙirƙiri wanda ya fi shi. Ka duba duk wani ƙirƙirarren abu a duniya, in ka duba na da za ka ga, ka duba kwamfuta ta farko da aka ƙirƙira, ɗaki guda ce. Ana nan, ana nan, tun tana room, ta dawo desktop, ana ɗora ta akan benci, ta dawo laptop, ta dawo handset akan hannu, ta dawo smart. Amma yanzu aka zama amma san me za a je ba yanzu. Nan gaba ma ka daina siyan handset ɗin, kawai a cikin idonka za a sa maka, da ƙwaƙwalwarka za a sa maka memory, sai ka ci gaba da browsing. Za a maka networking na ƙwaƙwalwarka sai ka ci gaba da browsing.
To saboda haka kaga abin ya ci. In ka duba motar farko yadda aka yi ta da yadda ake wana ta, ka duba ta yanzu za ga akwai bambanci. In ka duba gidajen farko da ake ginawa da na yanzu akwai bambanci. Komai da ɗan adam ya ƙirƙira an wuce waccan ƙirƙirar. To ƙur'ani da ba ƙirƙira ba ne, duk da fasaha da ilimi da ƙwarewa da gogewa da taruwa, kai Allah ma ya ƙalubalanci ɗaiɗaiku, ya ƙalubalanci duk duniya, duniya ma ta aljanu da mutane. Yace qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu mithla hadha alqur'ani la ya'tuna bimithli. Ka duba wai an ce ku yi, kafin ku yi aka ce ba za ku iya ba. Wannan wani irin ƙalubale ne. A ce tashi kai ba ma za ka iya ba. La ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ko da an yi taron dangi ba za a iya zuwa da Qur'ani ba. Sannan ya ce am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wa da umman istata'tum min duni in kuntum sadiqin. An ce ba za a iya duka ba, aka ce a zo da goma, goma aka ce ba za a iya ba. Sai Allah ya koma suratu Yunus ya ce ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sannan ya koma suratul baqara ya ce me? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum. Can wa da'u man istata'tum, wa da'u man istata'tum. Nace wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu to fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu wa iddat lil kafirin. At-tafsir, ma'anar tafsiri lughatan. Malam zai bayani akan menene ma ma'anar tafsiri lughatan was ilahan da fassarar malamai, wa bayanin hukumihi da fassara da ko bayani akan hukuncin yin tafsiri, wal garad minhu, me yasa ma ake yin tafsiri tukunna. Sannan na biyu, alwajibu alal muslimi fi tafsiril qur'ani. Kai musulmi, me wajibinka wajen koyon tafsirin qur'ani ma, da mai saurare da mai yi. Almarji'u fi tafsiri, in za a yi tafsiri da me ake dogara, makoma ga sanin tafsiri al ila ma ya'ti. Na farko, kalamullahi ta'ala, ana fassara qur'ani da alqur'ani. Tafsirul qur'an bil qur'an bihaisu yufassaru alqur'anu bil qur'ani, a fassara qur'ani da alqur'ani. Dan qur'anin da kansa yake fassara kansa. Duk inda Allah ya ce wa ma adraka, to sai ya fassara. Amma wa ma yudrika baya fassara mafi yawa. Duk ina wa ma adraka, ina alarammomi, wa ma adraka, thumma ma adraka yauma tamliku, kaga an fassara. Sai wa ma adraka wace? Eh, yawma la tamliku. Sai wace? Sai wace wa ma adraka? Wa ma adraka ma yawmul fasl. So ma adraka, kaga din da aka faɗi, amma wa ma yudrika la alla sa'ata takunu qarib. Eh, ma adraka ma sijjin. To din da aka faɗi wa ma adraka sai an fassara. Kenan Qur'ani in ya dunkule a wani gurin sai ya fassara a wani gurin. Amma wa ma yudrika mafi yawa zaka ga ba a fassara ma'anar ta takunu qariba. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Maliki yawmiddin, wa ma adraka ma yawmiddin, kaga an fassara. Sunnatur Rasul sallallahu alaihi wasallama ita ma tana fassara Qur'ani, li'annahu muballighun anillahi ta'ala, domin shi yake ce mana, yake isar mana Allah ya ce, wa huwa alamun nasu bi muradillahi ta'ala fi kitabihi, ko manzo Allah ya fi kowa sanin me Allah yake nufi da wannan aya. Na uku, kalamu sahaba, maganganun sahabbai, la siyama zawul ilmi minhum, musamman masu ilimi waɗanda suka shagala da fassara Qur'ani, wal inayatu bit tafsiri, kuma suka mai da hankali wajen tafsiri, li'anna al-Qur'ana nazala bi lugatihim wa fi asrihim. Qur'ani ya sauka da yaransu kuma a zamaninsu. Kaga sun san zamanin, sun san yaran. Sai kalamu kibar tabi'ina, sai maganan manyan tabi'ai allazi na'atanau bi akhadhi tafsiri an sahaba, wanda suka mai da hankali wajen koyon tafsiri daga sahabbai.
Sai kuma taqtadihi kalimatu min al-ma'ani shar'iyya aw lughawiyya, sai kuma abin da kalmomi suke wato tabbatar da shi na ma'anonin shari'a da ma'anonin lugha, wato shine a koma tafsir Qur'ani bil lugha al-arabiyya. Ita lugha al-arabiyya din akwai islah na shari'a, akwai islahi na lugha, akwai al-haqiqatu shar'iyya, akwai al-haqiqatu lughawiyya, akwai al-haqiqatu urfiyya. A haƙiƙanin lugha me ake nufi da sallah? Addu'a. A haƙiƙanin lugha me ake nufi da saumu? Riƙewa da kamewa. A haƙiƙanin lugha me ake nufi da zakka? Tsarki ko da ɗahara. A haƙiƙanin shari'a me ake nufi da haji? Ziyara. A gani? A haƙiƙanin lugha me ake nufi da Islam? Miƙa wuya. A haƙiƙanin lugha me ake nufi da imani? Aminci da nutsuwa. A haƙiƙanin lugha me ake nufi da aƙida? Aqadu, ƙulli, ɗaurawa da ƙullawa. Shi yasa ake cewa wala ta'zimu uqdatan nikahi, uqda ƙullawa, wa min sharrin naffathati fil uqadi, uqadi ƙullawa shine ma'anarsa lughatan. Al aqdu wash-shaddu war-rabtu wal bil ihkami, ƙullawa da ɗaurewa. Shi yasa ake kira aufu bil uqud, ku cika da ƙulli, abin da kuka ƙulla ku ciki. Sa na ji wani malami yana cewa bai ga aqida alqur'ani, ya ban mamaki, babban malami. Bayan gashi a farkon suratul ma'ida Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu aufu bil uqudi. Al uqud hawa uku ne. Akwai aqdun bainaka wa bainallah, akwai aqdun bainaka wa baina nafsik, akwai aqdun bainaka wa bainan nas. Sai Allah ya tattare su ya ce kira su uqud. Uqud jam'u me? Aqadu. Wal aqadu shine ka kulla wata yarjejeniya tsakaninka da wani. To wace yarjejeniya ce tsakaninmu da Allah? Bauta masa shi kadai, kan mu haɗa shi da abokin tarayya. Wace yarjejeniya ce tsakaninmu da kanmu? Kakka halaka kanka, kakka cuci kanka. Wala taqtulu anfusakum. Wace yarjejeniya ce tsakaninmu da mutane? La darara wala dirara. In ciniki za'i, in kasuwanci za'i, in siye za'i, in siyawa za a yi, in aure za a yi, in sana'a za a yi, kada ka cuce ni, ka in cuce ka. Sai Allah ya tattare su gaba ɗaya kira su aufu, ku cika bil uqud. Ba yadda za ka yi kuma ka ce a cikin wannan akadin ba na Allah. Dan komai ana fara da haƙƙi. Da Allah ya ce wa aufu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Allah ya sauke. Shine ya ce a kalamus sahaba la siyama zawul ilmi minhu. Shi yasa malamai suka ce ai abin da yasa aka kira aka ce aqida, ai daga aqada ya aqidu ko aqada yu aqidu, aqida wato al shine hukumin zihnil jazim, zuciyarka ta kudire abu ka kuma yanke abin. Fa in kana haqqan, fa in kana al ma'qudu haqqan aw batilan, kaman ƙudirinmu akan Annabi Isa da ƙudirin Yahuda akan Annabi Isa da ƙudirin Nasara akan Annabi Isa ya bambanta. Aƙadin aƙidan musulmi akan Annabi Isa cewa annabin Allah ne, manzan Allah ne, ruhullahi ne, kalimatullahi ne, in huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alna masal bani Isra'ila. Ko? Qala inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Kana ya'kulani ta'am. Daka ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba kuma an tsago shi daga Allah ba ne, ba juz'in Allah ba ne, halitta Allah ne, mallaka Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne, dan Maryamu ne. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu. Tunda ya ce khalaqahu ya nuna ba khaliqu ba ne shi. Khalaqahu min turabin kuma. Thumma qala lahu kun fayakun. To aqidar Yahudu kuma akan Annabi Isa dan zina ne.
Saboda ba za a samu ɗa babu uba ba. Ya suka ce anna laki, menene can suka ce suratu Maryam? Qalu ya Maryam anna laki haza. A cikin suratu Maryam. Laqad jiti shay'an fariya. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baqiya. Ma kana ummuki baqiya. Wannan me ake kiransa? Jirwaye da kaman wanka. Ma kana abuki imra'a sau'in. Babanki fa ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiya, babanki ba karuwa bace. Me suke nufi kenan? Wannan shi Bahaushe yake kira shagube ko jirwaye mai kama da wanka. Ke babanki fa ba mutumin banza ba ne, babanki ba karuwa bace. Fa asharat ilayhi. Tace to gashi ya kara kansa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Sai ba da hujjoji 10. Qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai ce zalika Isa bani Maryam. Kaga Allah ya ruguje aqidar Yahudu akan Annabi Isa, ya rushe aqidar Nasara akan Annabi Isa, sai tabbatar da aqidar Musulmi akan Annabi Isa. Shine Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu khalaqahu min turabin kana ya'kulani at-ta'ami a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillahi qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta. Kalamu kibar tabi'in allazina atanu bi akhdh at-tafsir an as-sahaba ma taqtadi kalimatu min al-ma'ani ash-shar'iyya lughawiyya hasaba as-siyaqi fa in ikhtalafa ash-shar'i wal lughawi ukhiza bil ma'ana ash-shar'i. Idan kalma ta zo a lugha ta ci karo da ma'anar shari'a, to wacce za a gabatar? Shari'a. Ba za ka zo ka fassara mana Qur'ani da mujarradin lugha ba, tunda lugha tana yawo sai ta shiga ma'anoni 50, 30, 100 ma. To sai mu koma da kai, to me annabi ya fassara ta? Illa bi dalilin yurajjihu lughawi, sai dai an samu dalilin da ke rinjayar da lugha, kamar da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi. To nan sai wani ya ce maka banza dabba, ya ci mutunci ko bai zage ka ba? Ko ya ce maka dabba, zagin ka yi, sai ka kai shi ƙara kotu. Alƙali ya ce min dabba, sai ce kai me yasa ka ce min dabba? Ya ce Qur'ani ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Shi ba dabba ba ne. To Qur'ani ya kira shi. Wa min da fi sama, akwai ma fi sama ko. To wanda aka an kira ka dabba, ni na kira ka. Sai alƙali ya ce a'a, a lugha ba a kiran mutum dabba. Dabba an ƙasashe shi ga mai kafa huɗu. Mai tafiya da kafa huɗu shine dabba. Awaki, tumaki, jakuna, raƙuma su ake kira dabba. Sai a duba ga in ya san fassarar dabba a istilahin Bahaushe da yake rayuwa a cikinsa, ko Bafulatani ko kuma waye ma, to sai alƙali ya sa a yi masa bulalacin mutunci ko a yi masa ladabi ko ya nemi afuwa saboda ya ce dabba. In ku a'a, shi ai kawai luga ya karanta, bai ma san waɗannan abubuwan ba, to sai a yi masa afuwa, a bawa shi wanda yawa abin haƙuri cewa yi haƙuri, bagware ne, bai san bambanci tsakanin dabba a luga ba, bai san ma'anarta a shari'a ba. To sai wani kawai kuna wasa ya ce shege, ban hannu shege, sai kai shi kotu. Alƙali ya ce min shege, shege kai ce ai ba kane ne, mu a Kano in ka burge mu sai mu ce ma shege, shegen malami, shegen dan kasuwa, shegen dan ƙwallo. Sai a ce eh to haka ne, a Kano kan kalmar shege ta shiga cikin yabo. Gashi asali mummunar kalma ce, amma ba ya dinga wanke ta, ya dinga wanke ta, ya dinga wanke ta, sai zo ya ce ma shege, kai baka damu ba, shi bai damu ba, wanda suka saurara ba su damu ba. Ko ba haka ake ba? To sai kaga istilahi sai a duba adatan, a al'ada ta Bahaushen Kano, in ya gaya maka wannan ba zagin kai ba. Amma sai aka ga eh to shi lalle ba a Kano yake zama ko ba al'adar Kano ba ne, a garin sun an ce mutum shege, shi bakon da aka gaya ma shege din, shi a gurin su mummunan zagi ne. To sai a ba shi haƙuri a ce ai kai ka mu'amala da baka ne, shi baka ne, ai wannan kalmar da ya ga ba yana nufin La abalaka da ya ce ba yana nufin kai shege ba, yana nufin kai gwarzo ne, kai jarumi ne, kai fitacce ne, kai ka wuce kowa. Yabo ne shi a gurinsa a karama kalla. Sai alƙali ya lallashi mutum ya tafi. To shine inda ake samun alhaqiqatu shar'iyya da alhaqiqatu lughawiyya da alhaqiqatu urfiyya. Dole alƙali sai ya karanta rayuwar jama'a kafin ya dinga yanke hukunci. Bayan ya karanta Qur'ani da hadisi da fiqh, to kuma sai ya duba al'ada da ta bambanta tsakanin. Yanzu akwai kalmar dan ka faɗe ta a Sokoto batsa ne, amma a Kano ba batsa ba ne. Ta Kanan kuma ka faɗe ta a Sokoto kayi batsa. Ba zan faɗe ta ba. Kan ba Katsina kada ko ka je Katsina ne. Katsina sai ga mutum ya dingima maka a shari'a, kuma wallahi banka yake. Cikakkiyar ashariya mai maiko. Aka ga ana wasa ana ta jehota. Ko ba kwa jin su? Sai mun je mu mai ta sankui da kai. Sai daga baya muka gane shi su ashe wannan ashariyar ta shiga cikin yare ne. Ba ita ake nufi ba. Ita an ta yin ta ne har baki ya saba da ita. Amma sai da karatu yanzu zaka ga ashariyar tana tafiya. Yanzu zaka ga a Katsina yanzu ashariya tana gogewa, tana ba wai dai ka dinga jinta a ƙauyuka, amma a birni saboda karatu da islamiyya da ci gaba da wayewa da aka yi za ga tana tafiya. Amma da kowa ya san in dai kuna wasa da Bakatsina ya dinga jeho maka ita kenan. Shi kuma wasa yake, ba zagin ka yake ba. Ba zagin ka yake ba, kuma zagin yake nufi ba, a'a bakinsa ne ya saba da wannan. To in baka gane istilahin mutane ba sai ka je kai ta rigima da su. To shi sa mala ya ce za mu duba ma'anar abu a shari'a da kuma a lugha. Fa in ikhtalafa shar'i wa lughawi, don an samu saɓani da ma'anar abu a lugha da ma'anarsa a shari'a, kamar zakka. Ka gani? Wa aqimus salata, ku yi addu'a, wa atuz zakata, ku yi tsarki. Lugha kenan. Aqimus salata, ku yi sallah yadda annabi ya koyar, wa atuz zakata, ku yi zakka ta fitar da kuɗi ko ta kaza. Kaga ma'anar shari'a kenan. Wa atimmul hajja, ku cika ziyara. Kaga ma'anar lugha kenan. Illa bi dalilin yurajjihu lughawi, sai an samu dalilin da ya rinjayar da cewa ma'anar lugha ake nufi, kamar khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sai ce wa salli alaihim, wa salli alaihim, annabi ya musu me kenan? Ya musu addu'a. Ma'anarta ce nan ta lugha aka rinjayar akan ta shari'a. Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu, Allah yana muku sallah, yana muku addu'a da mala'ikunsa. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, me kenan za mu yi wa annabi? Sallah za mu yi masa? Salati, addu'a. To kun ga ci sai an duba ma'anonin lugha da ma'anar shari'a. Anwa'ul ikhtilaf al-warid fi tafsir al-ma'sur, dangogin nau'o'in sabanin da ya zo a cikin tafsiri wanda aka rawaito shine bil ma'sur, bil ma'qul. Ma'qul wanda kai amfani da hankalinka ka yi shi, ma'sur wanda ka rawaito daga wani yayi. Mafi yawan mu tafsirin da muke ma ai ba mu muke yi ba, na wani muke ɗauka mu fassara, in yayi kuskure tare da mu, in yayi daidai tare da mu. Tarjamatul Qur'an, to a nan ne muke tafka kurakurai da dama wajen tarjama. Tarjama Qur'ani shine ka mai da shi yaranka. Alhamdu yabo, lillahi ga Allah, rabbi mahaliccin, alamina talikai. Shin waɗannan kalmomin na Hausa sun yi daidai da waɗannan larabcin? Yadda na faɗa haka. Alhamdu shine yabo, rabbi shine mahalicci, al'alamina su ne talikai, Ar-Rahman mai rahama, to ina kalma mai jin kai, mai tausayi, ita ce ma'anarta a Hausa. Maliki mai mulki, a'a mai sarauta, ai larabci ne a Hausa. Mai sarauta, mai isa, mai iko. Kamar ka je ne zai sa ce iko yana magana. A ce wani yana da iko, ma'ana yana da faɗa aji. Shine asalin kalma a wajen Bahaushe, in kana da sarauta to yana da iko kenan. To za mu ji yadda ake ɗauko yare daga, so sai ka ƙware a biyun, ka ƙware a wanda za ka ɗauko, ka kuma ƙware a wanda za ka kawo. To za mu ji inda ake samun kurakurai da yawa a wajen masu tarjama Alƙur'ani. Ta'arifuha, anwa'uha, hukumu kulli nau'in. Khamsu tarajim mukhtasara lil mashhurina bit tafsir.
Wato bayani akan wasu mutane guda biyar da suka shahara da tafsiri. Thalathatun lissahabati wa sunani littabi'ina. Uku daga cikin sahabbai, biyu daga cikin tabi'ai. Sai aqsamul Qur'an. Wato an ce aqsamul Qur'an, rantse-rantse da suka zo a cikin Alqur'ani min haisul ihkam wat tashabu, ko kuma kashe-kashen Qur'ani min haisul ihkam wat tashabu. Da ya ce fi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabu ukharu mutashabihat. To me al ihkam wat tashabuhu a cikin ayoyin Alqur'ani? Za mu ji kashe-kashen sa. Al-Imam Suyuti ya kawo kashi kusan 50, fassara kusan 50 aka wa al ihkam wat tashabuh. Mawqifur rasikhina fil ilmi waz za'igina min al-mutashabihi, wato matsayin masu zurfin ilimi da kuma karkatattu dangane ga mu'amala da ayoyin da suke da tashabuhi. In an ce tashabuhi, ayar da take ɗaukar ma'anoni da yawa, daga cikin ma'anonin akwai wacce ba ita ake nufi ba. Ku gane? Ihkam kuma ayar da take ɗaukar ma'anoni ko ma'ana ɗaya, ma'anonin duk an faɗe su daidai ne. Ko ɗaya ne ko biyu ne, in ka faɗa duka kayi daidai. Wannan kuma ma'ana ce ayar take ɗauka ko kalmar take ɗauka ɗaya daidai ce, in ka fassara ta ɗayan ko ba daidai ba ne. Kamar min, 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 me take nufi asali min? Min, da an ce maka min a Hausa ya kake cewa? Daga, kawai daga. To sai Allah ya ce Annabi Isa wa ruhun minhu, ya za ka fassara? Daga me? Ruhi daga wa? Daga Allah. To daga Allah, ai daga tana ɗaukan ita ko ma'ana biyu. Daga Allah ya halicce shi, ko daga Allah ya mallake shi, ko daga Allah ya ciro shi. Wace ce za a fassara? Allah ya halicce shi, Allah ya mallake shi, duk ba matsala. Amma daga Allah aka ciro shi, an faɗi, ma'anar ta faɗi. To kaga shine kalma tana ɗaukan ma'ana, akwai mai kyau akwai mara kyau. To amma za ka gane mai kyan da mara kyan shine sai ka amfani da wata aya da za ta nuna maka ma'anan mara kyau ba za ta shiga a ciki ba. Kaga tunda Allah ya ce mana in huwa illa abdun, to dole muka zo cire ma'anonin min, mu cire ma'anar tabi'idiyya, mu cire ma'anar juz'i, kamar al-khatamu min al-hadid. Ya za mu ce? Wannan zoben daga ƙarfe aka ƙera shi, ko? Saboda min ɗin nan mun gane tsakanin khatam da hadid akwai alaƙa, ɗaya juz'in ɗaya ne. Amma ka ce naqatullahi, khatamul hadidi, Baitullahi, ilmullahi, duk nan idafa ce, kuma idafa tana nufin mulkiya, tana nufin juz'iyya, kamar khatamul hadidi, ai khatam masnu'un min al hadid. Baitullah, baitun mulkun lillah. Naqatullah, naqatun mulkun lillah. Amma sai kace ilmun lahi, ilmun lahi, tunda shi ma'ana ne, sai ka ce wannan idafatu sifa ne ilal mausuf. To wannan yana cikin gurin da yafi ko ina mahimmanci a Qur'ani. Muhimmu ta'arud, alhikmatu, at-tashabuhu haqiqi wa nisbi. Shi kansa tashabuhun akwai na haƙiƙa wanda ba wanda ya san shi sai Allah, akwai nisbi wanda kai ne baka sani ba, ni na sani, ko ni ne ban sani ba kai ka sani. Akwai abin da ake ƙara wa juna ilimi akai. Allah ya ba da ilimin amma ba ga kowa ba, ga wasu don su koyawa wasu. Wani kuma abin duk an haɗu an yi ittifaki a mai da shi zuwa ga Allah. Alhikmatu fi tanawul qur'ani ila mukamati. To me yasa Allah ya mai da Qur'ani ya zama yana ɗaukar ma'anan tashabu da ihkam? Za a yi bayanin hikimar wannan. Sannan muhimmin ta'arud min alquran, akwai abin da kamar ya ci karo tsakanin aya da aya, kamar waqifuhum innahum mas'ulun, da la yusalu an zambihi insun wala jan. Ku tsaye da su a yi musu tambaya. Sun kuma ya ce ba wanda za a tambaya, ko mutum ko aljan. To me ake nufi da tsaya a tambaye ku da kuma ba za a tambaye ku ba? To za a yi bayanin irin waɗannan ayoyin da za ka ga a can an ce za a yi kaza, a can kuma a ce ba za a yi ba. Me ake nufi? Gurare ne daban-daban a alkiyama. To za a yi bayanin wannan. Sannan wal jawabu anhu, da amsa akan wannan, wa amsalatun min zalika. Alqasamu, sai kuma rantsuwa. Akwai littafi da Ibn Qayyim ya aqsamul Qur'an. Ta'arifuhu, me yasa Allah yake rantsuwa, adatuhu, da me yake rantsuwa, fa'idatu, fa'idar yin rantsuwa din.
Alqasas, sai kuma ta abin nan kissoshi, wanda shine kaso 70 na Alqur'ani. Duk labari Allah ya ta bayarwa na abin da ya faru ko abin da zai faru ko abin da yake faruwa. Wal garadu minha, da dalilin da yasa aka cika Alqur'ani da kissoshi. Na naqussu alayka ahsanal qasasi faqasusul qasasa. Ka gani? Alhikmatu min takarariha, wata kissa sau ɗaya aka maimaita kamar kissa Annabi Yusuf, wata kissa a maimaita ta da yawa kamar kissa Annabi Musa. Waqtilafiha fi duli, wata ran kaga kissa ta yi tsawo, wal qisar, wata ran kaga ta zama gajeriya, wal uslubu, wata ran kaga uslubin kissa ya bambanta. Sai Isra'iliyatu. Isra'iliyatu shine maganganun Yahudawa da Nasara a zo a fasara Qur'ani da su. Allati uqihimat fit tafsiri, wanda aka kutso ta cikin tafsiri, wa mawqiful ulama minha, da matsayin malamai akai. Sai ad-damiru, damiri, hum, huwa, hum, huma, hum, hunna, hiya, hiya, huma, ana, anta, anti, antuma, huwa, hiya, huma, hum, hunna, nahnu, su 12 nan. To waɗannan dama'ir ɗin, muffasila da muttasila, to suna da abin nan a cikin Alƙur'ani, sai ka san su. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, subhanahu. Subhanahu kan wa take koma? Kan ɗan ko kan Allah? Qalu ittakhadha Allahu, ba suna ɗaya zo ba, waladan suna na biya zo, subhanahu. Sun ce damiri yana koma zuwa ga aqrab, to a nan ba za ka bai da shi ga aqrab ɗin. Sai ka duba wannan. Alhikmatu min takarartu la to sai kuma al-izharu fi mawdi' al-idmari, irin su iyyaka na'budu, kaga nan kamar kai da Allah kuke magana. Ihdinas siratal mustaqim, kamar kai da shi kuke magana. Amma farko ka fara da maliki yawmiddin, baka ce malakta yawmiddin ba. To bambanci tsakanin abin nan izhar, bayyanawa, fi mawdu'il idmari wa fa'idatuhu, da kuma al-iltifatu wa fa'idatuhu, damirul fasali wa fa'idatuhu. To wannan shine abin da za mu karanta a cikin wannan littafi. Wannan muqaddima ce, sai mu tsaya a nan insha Allah, sai mako na gaba insha Allah ta'ala. Inda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.